Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mutunci Madara Ne, kashi na 35 na marubuciya Safiya, wacce yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Mrs. Jemun Home, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Dota, za ki gamu da mutane marasa kara wanda ba su san komai ba a rayuwar siyasa, duk da kuwa suna amsa sunan 'yan babban gida. To ina son ki iya zama da su gabaki ɗaya, sai gabaki ɗayansu, kada ki sa su gano lagonki. Sun ɓata miki ko sun faranta miki, duk ki nuna musu walwala. To mami, ina son ki kama mijinki, ki hana musu ƙofar gane ya zamantakewar ku take. Sannan sai kin zamo jaruma domin suna ƙaunar haɗa son aure da 'ya'yansu. Shine yaƙi, kuma na tabbatar har yanzu ba su haƙura ba. Bari ma da suka samu labarin ni ce na zaɓa mishi ke. Don haka za ki ji kalamai kala-kala masu daɗi da akasin su. Kar ki damu mami, duk zan kula. Masha Allah, a ƙarshe ina mai baki haƙuri na sako ki cikin fitintunun family ɗinmu. Babu komai mami, ƙaddara ta ce, haka Allah ya rubuto mini. Da kyau dota, ina yi miki fatan alkhairi, Allah ya kai ku lafiya kuma dawo da ku lafiya. Amin ya rabbi. A nan muka yi sallar la'asar, mun idan kenan AA ya shigo. Tsaye a bakin ƙofa yana kallon mu. Ganin mami na kallo na ya sa na tashi na isa wurin shi. Da ɗan sunkuyar da kai ne mishi sannu da dawowa. Sai da ya riƙo hannuna sannan ya amsa. Yana cewa, "Honey, ya gidan?" Alhamdulillahi. Yana riƙe da hannuna muka iso gaban mami. Barka da yammaci mami. Barkan mu dai son, da fatan ka dawo lafiya. Lafiya lau mami. Masha Allah mami, na san dai da babban dalili zan ganki a nan ɗakin, musamman da kika san na fita. Tare kuka dawo da Salim? Ta kauce wa maganar. A'a. Ok, dama ina son yin magana da kai. Jin haka yasa yunƙura zan tashi ya maida ni ta hanyar fusgo hannuna da ke riƙe da shi. Oh, sani mata a sannu mana. Harara ya cilla min sannan ya ce, to in banda gulma ina za ta je? Ruwan wanka zan faɗa maka, na furta ina kallon gefe ɗaya. Saki na yi? Ai ni ba yanzu zan je ban ɗakin na yi wanka ba. Har ga Allah ficewa ne niyyar yi, amma na fake da haɗa mishi ruwan wanka. Sai da na ɓata lokaci kafin na dawo don bana son jin abin da za ta sanar masa. Sai dai na makaro domin hirar su na tsinkayo, sai na koma da baya. So me yasa baka da ta'i da ni? Ka dube ni kana faɗa min Husna ba ta cikin irin matan da kake so, ta fiye ƙasusuwa a jikinta. Anya in na mutu za ka iya zamowa jagora ga zuri'ata kuwa? No mami, ki daina ambatar mutuwa please dan Allah. Mutuwa dole ce tunda rigar kowa ce son. To ba yanzu zaki mutu ba, sai kin aurar da jikokinki ma. To Allah ya sa. Amin. Baya mu koma kan zancen mu, bana son na ji kayi abin da zai kuma janyo min baƙin jini cikin dangin ku. Kuma tunda ka nuna baka son Husna, sai ka shirya amsan ɗaya daga cikin ƙannenka na can. Dama manufata shine da ka auro a cikin su ya zo su bawa dota ciwon kai, wai gara a yi wacce aka san da halinta tunda ita ɗin rainon mu ce. Tarbiyya halin tarbiyyar mama dai. Sannan da kike cewa za mu iya juya ta, wannan hasashe kike yi. Domin kin san dai ba zaman lafiya za mu iya yi da ita ba, alhalin kin san nonon mama Halima ta tsotsa, wacce abun masifa baya yi mata wuya. Son zan saba maka fa, ita Halima ai jini na ce, ni na saki nono ta kama. Kaka kenan in ka zage ta kamar ni ka zaga. A'a, ni ba haka nake nufi ba, ina dai nuna miki wani kuran ne da zai iya tashi in har kika dage sai na aure ta. Ka yi min shiru son, magana dai ta ƙare tunda ka nuna baka yin Husna, in ka je can ku ƙarata babu ruwana. Ni fa mami ban ce ina da ra'ayin ƙara aure ba da za ku ishe ni da zancen. Matata ta ishe ni. Ni ma bana fatan ka yi auren, ina dai baka shawara ce, in sun matsa to ka amince da Husna, ko baka faɗa ba dota za ta amince saboda dota ta daban ce. Mami, kina kuranta a 'yar nan taki. Kai dai ka sani, in za ka ƙara riƙe ta da kyau ya fi, ko kuma su Alhaji Isa su ƙara yi maka auren gata. Ko za su mutu ba zan yi auren zumunci ba, don ba na ra'ayi balle su yi min gori wata rana. Wanda aka yi ma da Anti Bilki ya isa, gara in nemi wata a wajen aura. To ban amince ba.
Kai mami, ai na ga kin yarda da ‘yarki jaruma ce. Lamarin maza da shirgin su ba sa gabanta. In na ga dama in auro mata dubu ma, ita ba damuwarta ba ce. Yana faɗar haka ya sanya dariya ya nufo koridon da zai sada shi da banɗakin. Tsaye ya same ni, hawaye sun gama wanke min fuska. Ganinsa ya sa na kama ƙofar banɗakin da sauri na kulle. A hankali yake ƙwanƙwasawa gudun kada mami ta jiyo, amma na ƙi buɗewa. Dawowa ya samu mami ta fice ma daga ɗakin gabaki ɗaya. Komawa ya soma dukan ƙofar da ƙarfi. Ganin kamar yana niyyar ɓalla ƙofar ya sa ni na buɗe. Ina buɗewa kuwa na faɗo jikinsa ina ta kuka. Har na gama kukan na yi shiru, bai ce min ƙala ba. Zame jikina ne na raɓa gefensa zan wuce, ya riƙo hannuna. Na tsaya ba tare da ya juyo ba, shi ma bai damu da hakan ba. Ya soma magana. Kada ki sanya wa ranki abin da zai wahalar da ke, domin ban yi miki alƙawarin zama da ke ke ɗaya ba. Na san kin san duk inda namiji yake mijin mace huɗu ne. In yana da dukiya ko sarauta zai iya ƙarawa da guda biyar bayan huɗu a matsayin ƙwarƙwara. Mijinki Abdulahad ya fito tsatson da zai iya tara su in yana muradi, domin dukiya da sarauta duk ya yi gadon su. Janye hannuna na yi ya sake ni tare da shigewa banɗakin. Bakin gadonsa na zauna ina auna zantuttukansa da na mami. Tsaki na ja, ko meye ruwana da lamarin aurensa? In ka so ma ka auri duka matan duniya, me ya sha wa Batul kai? Gyara fuskata ne na fice jin alamun takunsa. Mama Halima na samu zaune a falo, kamar ba zan kula ta ba. Sai na ga rashin dacewar haka, daga nesa na ce, "Barka da hutawa, mama." Barkanki Jarabatu. Da hanzari na kalle ta ta watso min harara, murmushi ne tare da ficewa. Ina jiyo tsakin da ta ja min mai ƙarfi. Kina da matsala mama, amma zan ci gaba da haƙuri da ke sabida darajar mami. Har dare ban ji na dawo normal ba. Ɓacin rai nake ji wanda na yi kuka kusan sau uku amma ban samu nutsuwa ba. Ga AA har lokacin bai shigo ɓangare na ba. Ko yanzu ina kwance a falo, duk da sanyin da nake ji ko in ce ake yi bai sa na sanya suturar kirki ba, sabida zafin da nake ji na feso min ta ƙofofin sumar jikina. Ina jin shigowarsa na kalli agogo, ƙarfe 11 na dare. Tashi zaune ne ina kallon sa fuskata a haɗe. Abun haushi sai ya soma tafi yana takowa cikin wani salon rawa, fuskarsa cike da annuri. Tashi tsaye ne da sauri ganin zai zauna min a kan cinyata. Me haka kika wani tashi da sauri? Riƙo ni ya haɗa ni da kujerar ya matse. Duka na kai mishi a ƙirjinsa, ai kuwa ya saki ƙara. Sorry na ce mai, ya ce sorry akan me? Janye jikina na yi sabida ba na son abin da yake min. Ya ƙara riƙe ni gam. A cikin kunne na ya raɗa mini, kina son Abdulahad amma kina yi kamar ba kya son sa. Wannan kuma hasashen ka ne. Ok, na ji, amma yanzu me ya hana ki bacci tare da dalilin yin wannan shigar ta jan hankali har da wani shafa turaruka masu tada hankali dan dai duk kar na guje ki ko? Kuma shine dan wani rainin hankali zaki wani tashi ki gudu ki ce ba kya son mugunta. Kawai malama ta so mu tafi. Kasa magana ne sabida jin maganganun da yake yi. Sai da na bari ya shige sannan na dawo da baya na shige ɗakina na kulle. Na san abin da na yi babu kyau, amma yanayin da nake ji a ruhina ba zan iya yi mishi abin da yake so ba. Dole ne AA ka san hanyar rarrashin mace. Washe gari muka tashi da shirin tafiya domin jirgin ƙarfe 2 za mu bi. Ban ɗibi kaya mai yawa ba, na kammala shiryawa tun 3 na tafi ɓangaren mami. Duk su ma suna main falo har da Salim, da alama faɗa su mami suke yi mishi. Amsa sallama ta suka yi. Na iso na zauna gefen mami, muka haɗa ido da AA. Na taɓe baki ina kallon lips ɗinsa yana motsawa. Ni da ke ne yarinya. Na gane abin da ya furta, na sake taɓa baki saboda har lokacin haushinsa nake ji. Duka gidan suka yi mana rakiya a airport, inda a can na ga Abdul. Cike da mamaki nake duban shi. Anty B, momi ce ta aiko ni in kawo miki wannan ki yi tsaraba. Snacks ne mai yawa. AA ne ya amshi kwalin tare da yin godiya, gefe na ja shi. Ka ce wa momi na gode. To za ta ji, ta ce ki yi haƙuri akan duk abin da za ki gani. Rayuwa ce, wata rana sai labari, Allah ya miki albarka. Amin, godiya nake yi mai Abdul. Mun rabu cikin ɗagawa juna hannu, sosai nake jin zan yi kewar mami. Mun sauka Maiduguri lafiya inda muka samu Nisha. Nisha da wani wanda suka yi mugun kama da AA sun zo tarbar mu.
Kallon da AA ke yi wa Nisha bai gamshe ni ba. Ita ma alamun rashin gaskiya ya bayyana a jikinta. Dan sai motsa yatsu take yi tare da sunkuyar da kai. Rungume ta na yi ta ƙanƙame ni, "Anty B, barka da zuwa garin ƙamshi." Yauwa dear, sai a wanke ni da turarruka domin in tabbatar. Ba ki da matsala anty, kin ji? Rankwashin kanta ne ta sanya dariya. Malamai, ku wuce mu je, kun ishe mu da sokanci. Kallon shi ne na ware idanuwa, sai lamarin kuma ya ban dariya. Na zama mahaukaci ko? Ya furta cikin raɗa. Ban tanka shi ba. Ita ta raina ni ta zo tarbana da wancan gaɓan, ke kuma kina yi min dariya a gabansu. To kin kyauta. Hannunsa na kama, "Please kada ka ce haka, ka bari mu isa gida, amma nuna wa wanda ya damu da kai kasawa a bainar jama'a ai bai dace ba." Matsa yatsuna yayi cikin tafin hannunsa. Wani iri na ji na ƙwace hannuna. Ka zama mai yawan ɓoye fushinka a matsayinka na shugaba. Na kalle shi ina gaya mishi. Na gode sweetie, insha Allah. Ba komai. Ta cikin raɗa muke magana yanda su Nisha da ke zaune a gefenmu ba za su jiyo mu ba. Yaya, ina muka nufa? Babban gida ko gidan Hajja? Ita wacce ta gayyato ka bata gaya maka ba? Sannan kuma a ina ka ɗauko wacce kuka zo tare? Gidan Hajja, can muka yi inda aka san darajar mu. Cizon kunnensa ya yi ya kalle ni, na girgiza masa kai. Kau da kai gefe ya na sauke hannuna a saman cinyarsa. Shiru motar ta ya muka iso inda nake tunanin nan ne gidan Hajja. Gida ne babba, ginin zamani. Kai na ga karamci wurin Hajja. A nan muka gano inda mami ta yo gadon halin girma. Fatimatu, ki saki jikinki ki huta, kin zo gida ne ba na kishi ba. Na bar miki mijinki da duka komai saboda ni na tsufa. Murmushi ne ina kallon AA da ke sosa sumar kanshi cike da dariya. Kai Hajja, ai dole ki bar mata yaya AA dan yayi miki nisa. Ko me kace yaya Imam? Ai ba sai kin tambaya ba baby. Labarin a bayyane yake. Dole ne ta bawa brother ɗinmu ƙwalelan tsohuwa dai. Dariya suka sanya, AA kam tsaki yayi ya fice fu. Da gudu Nisha ta bi bayansa, Hajja ta girgiza kai. Kin ji takwaran ɗiyar ko? Taso mu je ki huta kafin ɗan gulman nan ya dawo. Bayan ta na bi ina waigen saurayin da na hasko rashin jituwa tsakaninsa da AA. Alhalin gashi sun yi mugun kama da juna. Ko me ya janyo hakan oho? Ɗaki na musamman Hajja ta kai ni, ba abin da babu na buƙatuwa, da gani an shirya shi ne domin ni. Sabida kalolin da yake ɗakin zaɓi na ne. An gaishe da uwar arziki mami, na san wannan aikin ki ne. Allah ya bani ikon saka miki da mafi abin da kika yi mini. Har ɗakin mai aikin Hajja ta kawo ni, kalolin abinci irin nasu na shuwa da bare-bari na ci sosai, wanda na yi ta mamaki sabida kusan wata ɗaya kenan ban ji ɗanɗanon abinci da ya haifar min da jin daɗi ba kamar wannan. Kullum mami tana min ƙorafin zama haka babu cin abinci. Amma yau sai gashi na ci abinci sosai mai daɗi kuma. Ina kan sallaya bayan idar da sallar magariba da na lazumi nake yi kamar yadda na saba duk bayan sallar magariba. Bana tashi a gurin sai na sallaci isha. Nisha ce ta shigo da gudu ta kife saman gado tana gunjin kuka. A hanzarce na kalle ta, sai da na shafa addu'a sannan na isa kan gadon na ɗago ta. Me ke faruwa? Yaya AA ne, wai ba zan auri yaya Imam ba. Akan me? Dan yana ƙanin mijin Anti Bilki. Shiru na ina sauraron gunjin kukanta, ni ma kan labarin bai shiga kaina ba, duk da ban san komai a kai ba. Wallahi ina son shi, ai ba halin su ɗaya da yaya Hud ba. Dan bai son auren zumunci sai ya ce kowa ma dole ya bi ra'ayinsa. Allah ni kam. Ke kam isasshiya ko? Dama kallon ki nake yi, ina jiran ranar da maminki ko Abdulahad za su gane wa idonsu. Hajji, Allah yana da kirki, ya fi yaya Salim da kike so sau dubu. A me ya fi shi? Baya shan kayan maye, baya neman mata, baya. Lalle dalla rufe min baki, bakin rashin kunya kawai. Tare kuke yawo da shi da kike shaidarsa? To bari ki ji, ba zan taɓa goyon bayan ki ba. Ga gida bai ƙoshi ba, ba za a kai wani ba. Ai kam Nisha ba za ta taɓa yin auren zumunci ba. Daga Salim har Imamu babu mijinta. Wallahi sai dai in bana raye. In ko ina nan ba wanda za ta aura cikin su, dan ba su cancanta ta aure su ba. To masu sauraro, A nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.